Tashar al'umma a bar alfaharin.
Hausa Bakwai ke muku barkanku da warhaka. Kar ku manta danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirin lokaci. Da yake da ƙiƙir zuciyarki da ƙwaƙwalwarki da ta iya makirci da yaudara gare shi ne kika tsaya kina tambayar laifinki gare ni. Yau zamana da ke ya ƙare matsayinmu na ma'aurata Suhaima. Rabuwanmu shine zai sa ki koyi darasi da zuciyarki bata taɓa kawo miki. Amma na barki ne har sai zuwa wani lokaci saboda ina son haɗa wasu muhimman bayanai. Sai gashi kin iske Subai'a har gida kin zayyano mata mugun kullinki akan mama. Ya faɗa kan Hajiya Inna. Don haka babu ni babu ke, mai mama ta yi miki, matar da ta ɗauke ki tamkar ɗiyar cikinta, matar da duk abin da aka faɗa a kanki ba ta yarda, kullum burinta ta kyautata miki. Saboda kin rasa tunaninki, kin rasa masu miki faɗa, kin rasa masu faɗa miki gaskiya, kika saka mata da wannan. Kin san irin shirin da take yi a kanki? Tun ban aure ki ba take ƙarfafa min gwiwa a kanki. Kowa ta gabansa, fuskar ta shaɓe-shaɓe da ruwan hawaye. Ka yi wa Allah Habibi kar ka datse tsakaninmu. Wallahi sharrin shaiɗan ne da girman soyayyar da nake maka yasa na aikata haka, haƙiƙa na yaudari kaina. Mayaudariyar zuciyata ta cuce ni, gashi za ta kai ni ta baro. Ka yafe min, ka zaɓi horo mai tsanani kamar, amma banda datse auren da ke tsakaninmu. Wallahi ina son. Ƙare maganar tana kuka. Ba zan yafe miki abin da kika yi min ba. Batun na ci gaba da zaman aure da ke gaskiya babu. Zaman mu ya ƙare a tsakaninmu. Ba zan sake zaman aure da ke ba. Ya bar inda take durƙushe a gabansa zuwa tsakiyar ɗakin. Ya juya mata baya yana mai jin baƙin ciki mara misaltuwa. Da sauri ta share hawayenta ta rarrafo zuwa gare sa za ta riƙe masa ƙafa. Ya juyo a fusace ya shure ta. Yana watsa mata wani mugun kallo. Na sake ki, bana buƙatar sake ganin fuskar ki. Dan Allah ka daina faɗar waɗannan maganganun masu kama da almara. Bakinka ya daina furta wannan kalmar Habibi, zuciyata za ta buga. Tsira mata ido yayi yana kallon ta, gaba ɗaya ta gigice, ta ruɗe, ta fita hayyacinta. Menene kike wa hawaye bayan kin san wannan ranar tana zuwa? Duk wanda yake aikata sharri irin wanda kuke yi, ke da ƴan uwanki, wannan ranar na zuwa ko ba daɗe ko ba jima. Na sani Habibi, na san ban kyauta maka ba, na cutar da kaina da ummita, amma ka yi haƙuri kar ka sake ni. Kin san Allah, idan na sake zama da ke, uwata da ubana zina suka yi suka haife ni. Ai sani ne biki ba, tun wata ɗaya da ya gabata takardar sakin kike ajiye. Ƙarasa maganar yana tura hannu cikin aljihunsa. Ya ciro farin envelope, kin gan shi? Wannan shine sakamakon. Ya jefa mata, sai abu wani sarkin kuma. Yau kawai na baki ki tattara duk abin da kika san naki ne, ki bar min gidana. Jikinta na rawa ta ƙarasa gurin mama don a tunaninta ita ce za ta tausaya mata. Ma saukan mari ta ji. Ɗago a gigice tana kallon ta domin tabbatar da ita ce ta mare ta ko kuwa ta ce daban. Saukan wani marin ya sa ta tabbatar da ita ce. Ta durƙushe a ƙasa tana ci gaba da kuka da kallonta. Suhaima, mai ummita ta yi miki a rayuwarki da kika tsane ta irin har kika dinga raba ta da 'ya'yanta? Babu abin da ta yi miki, me yasa kike son ɗauke ta daga duniya? Ma'aruf ya furzar da iska yana watsa mata wani kallo. Mama ta rago hannunta ta soma janta ta nufi ƙofar waje da ita. Ki yi haƙuri ki yafe min mama, na tuba ba zan sake ba. Don Allah ki yi haƙuri kar ki juya min baya. Mama ta tsaya tana duban ta hankalinta a tashe. Oh, kina son na yafe miki? Ina yawan yafiya ga duk abin da za a na yafe miki tun ba yau ba, saboda duk abin da ake faɗa a kanki babu wanda na yi. Kullum ina addu'a ya zama riya ne gare ki, tare da yi miki addu'a ba tare da sanin ki. Wannan ba adalci ba ne a matsayinki na kishiyar ɗiyar cikina. Kin sha haɗa makirci don ki ƙuntata wa ummita, sai na yafe miki. Idan ta faɗa min na ce ƙarya take miki. Na san halinki ba za ki taɓa aikata hakan ba. Komai kika wa ummita ba na nunawa ko nuna damuwa saboda ban riƙe ki a matsayin kishiyar ɗiyata ba. Ɗiyar ciki na na ɗauke ki, ina son ki Suhaima, ina son ki kamar ɗiyar ciki na. Me yasa kika yi haka? Sai dai ina tabbatar miki wannan karan babu abin da zan iya miki bayan duk abubuwan da kika yi. Ina miki addu'a da fatan shirya gare ki da ikon Allah, kuma sai kin bar rayuwar Ma'aruf da ummita. Ta sake kai hannunta ta riƙe ta. Mama, mama don Allah ki yi haƙuri, ki sake bani dama. Ta dinga tafiya da ita. Don Allah mama ki tsaya ki saurare ni. Abba, umma, daɗi, anti, don Allah ku sa baki. Duk wanda zai sa baki ba zan saurare sa ba. Bare cikin su babu mai farin ciki da kasancewar cikin rayuwar Ma'aruf. Sun fi kowa son tafiyar ki. Don Allah mama, na san na yi kuskure. Don Allah kar ki raba ni da gidan Ma'aruf. Ki yafe min, ku yafe min abin da na yi. Wallahi na san abin da na yi bai dace ba. Na san na yi kuskure amma ku yafe min. Kar ki kore ni. Don Allah, don Allah Ma'aruf ka yi haƙuri.
Shi ya fusgo ta daga hannun mama, ya ja ta har gurin motar mahaifinta, ya buɗe gidan baya ya tura ta ciki. Ya tsare ta da idanun shi. Idan kika yi gangancin fitowa, wallahi da ƙafafunki da gangan jikinki da komai naki sai ya dawo ba shi da amfani. Ni ne mai aure kuma na ce ba na yi. Ya mai da murfin ƙofa ya rufe yana huci, ya jiyo a daidai lokacin da mahaifinta ya fito. Yana ɗaga ƙafafunsa da ƙyar yana goge hawaye. Ya shiga motar ya tayar, Ma'aruf na tsaye suka bar gidan. Har suka ƙarasa gida kuka Suhaima take, ta shiga ɗakin hajiyarsu tana rusa kuka. Ta faɗa jikinta a gigice ta rungume tana tambayar ta abin da ya faru. Ya sake ni, ya sake ni, Ma'aruf ya ƙarashe sauran igiyoyin aurensa da ke kaina. Wani irin ƙara mahaifiyarsa ta saki mai razanarwa, ta shiga zuba samba tana dukan tais. Mahaifinta ya shigo ɗakin yana duban su. Kin ga irin ta ko? Suhaima, duk abin da Allah bai baka ba, babu wanda ya isa ya baka. Kin haɗu da ƴan uwanki kin ƙuntata wa ƴar mutane. Yau wa gari ya waya. Allah ya sani ya iyakar ƙoƙarinsa, amma kun ki kun biye wa mahaifiyar Zulaihat tana gidan prison. Ke mijinki ya sake ki, ita Rahama har yau ba a san inda ta je ba. Ƙarasa maganar yana zubar da hawaye. Ya juya zuwa ɗaki. Suhaima kuka kawai take tana kiran na cuci kaina. Haka mahaifiyarta na zuba sambatu da gashin kanta tamkar mahaukaciya. Kwana suka yi suna kuka yayin da jikin mahaifinta ya yi tsanani saboda jimami da tsashin hankali. Ana kiran sallar asuba mota ta soma sauke kayan Suhaima. Bisa umarnin Ma'aruf babu abin da ya bari wanda ya dangance ta. Ai kuwa kukanta ya tsananta, babu wanda take son gani a lokacin kamar Hajiya Rahama. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safiyar Juma'a, mahaifinta ya ce gagarinku, aiko hankalin Suhaima ya sake tashi. Ta dinga kuka tana birgima saboda babu mataimaki. Alhaji Umar ta soma kira da ‘yan uwansa da Bashir, kafin ka ce mai Alhaji Umar ya kira nambas ɗin abokanansa. Sannan ya kira namban Hajiya Rahama da kusan sati kenan yana kira bai shiga. ‘Yan uwan mahaifinsu ne suka tsaya aka shirya mahaifinsu zuwa gidansa na gaskiya. Wajen zaman makoki ma surutu ake akan halinsu da na mahaifiyarsu. Duniya kenan, bawan Allah nan babu yadda bai so ya ƙara aure ba. Ta hana shi, gashi ya bar mata duniya gaba ɗaya. Sai da aka kulle mahaifiyarsu a ɗaki saboda haukan da ta dinga yi. A cikin kwana 2 Suhaima ta shiga tashin hankali. Bayan kwana 3 ta shirya zuwa Isheri, sai dai wayan ta nemi gidan boka ƙasa ko sama ta rasa. Babu shi babu alamunsa sai fili da ciyayi. Ta dinga zagaye gurin tana magana, nan ne mana, nan muka zo ga titin can, muna sauka sai kwanar. Haka ta ta yawo a Isheri sai kusan yamma ta dawo a jigace, ta kasa bacci, ta kasa wanka saboda rashin kwanciyar hankali. Wasa-wasa sai da Hajiya Rahama ta share wata ɗaya da sati ɗaya bata dawo gida ba, wanda zuwa lokacin rayuwa ta wa Suhaima tsanani. Jikin mahaifiyarsu ya ƙi daɗi, banda haɗiyar zuciya babu abin da take. Can kuwa gurin boka yana nan kamar yadda yake. Bokan ne ya rufe idanun Suhaima da ma wanda zai zo daga ɓangaren Hajiya Rahama. Juya ta yake son ransa ya maida ita kamar matarsa. Ya mantar da ita komai, mijinta da 'ya'yanta da 'yan uwanta. Kwata-kwata ba ta tunanin gida, babu kowa a gabanta sai boka. Hankalin Ummita ya kwanta sosai, sai dai yanayin jikinta ya ƙi dawowa nan. Tana dai daurewa ne kawai a cikin satin. Rashin lafiya ya sa ta gaba sosai saboda ba ta iya hasalawa kanta komai. Ko falon ƙasa ba ta iya saukowa balle a ce shiga kicin. Mama ce duk ke yin komai na gidan. Ta daɗe ba ta fahimci ciki gare ta, ta yi murna sosai. Ma'aruf bai lura ba sai a wani dare da ya makale lallai sai ya kwana a gurinta. Ta kwana tana amai da galabaita sosai, arko gari na wayewa ya ɗauke ta sai asibiti. Dr. Hussein ya ƙarfe ta yana duba ta, ba tare da ya ɓata lokaci ba ya gano ciki gare ta na wata 3 da kwanaki. Tunda Ma'aruf ya ji batun ciki da kwanakinsa ya yi shiru yana duban likita kafin daga baya ya ce, "Doctor, ni fa duka wata 2 nake tunanin cikin bayan zubewar wancan cikin. Yanzu kuma na ji ka ce cikin wata 3 da wani abu. Ka dai duba da kyau ko dai wata 2 ne. Gaskiya idan abin da result ya nuna mana ne wata 3 kenan da kwanaki." Ya juyo yana kallon Ummita wacce ta yi tsuru-tsuru tana kallon sa, zuciyarta na dokawa. A hankali ya ce, "Tashi mu je gida." Ta girgiza masa kai tana duban Dr. Hussein. Ta sama magana ƙirjinta na mahaukacin bugawa. "Dr. Hussein, tun bayan da na yi miscarriage ban sake yin wani period ba har zuwa wannan lokacin, kuma ni tun da nake ban taɓa wata mu'amala da wani mutum ba bayan mijina. To ko dai me, tashi mu je gida." Ta shiga girgiza masa kai. Ɗakin ya ɗauki shiru, baka jin motsin komai sai na saukar numfashinsu. Jikinta na rawa ta ce, "Doctor, ka yi shiru." Ma'aruf ya riƙo tsintsiyar Hannunta cikin zafin nama ta juyo a matuƙar tsorace haɗe da sanya ƙwayar idanun cikin nashi. Take jikinta ya sake ɗaukar rawa. Doctor, don girman Allah kai masa bayani. Ina gudun samun matsala da shi, bana son abin da zai shafi aurena da mijina. Domin shi ɗin duniya ta ne, ina matuƙar ƙaunarsa. Tana gama magana ta zamo ta durƙusa a gaban Ma'aruf. Yayana kuma mijina, ka kwantar da hankalinka. Wallahi wannan cikin naka ne. Ban san me Allah yake nufi da hakan ba. Ba zan taɓa cin amanar aurenka da ke kaina ba, saboda ina son ka. Tana gama magana sai hawaye shar ya shiga gangarowa. Sautin muryarsa ne ya ratsa kunnuwanta. Ki natsu, wallahi babu komai. A halin yanzu ƙauna mun kai matakin da ko wani irin yanayi muka tsinci kanmu ciki, za mu sadaukar wa junanmu farin ciki tare da ɓoye sirrinmu. Babu abin da zai sake nisanta tsakaninmu, sannan babu abin da zai raba aurenmu har yanzu. Ina jin sanki a cikin zuciyata. Ni kaɗai na san me nake ji a kanki. Wasu zafafan hawaye ne suka shiga turereniyar gangaro mata. Ta sa bayan hannunta ta share. Kallonsa Dr. Hussein ya yi cike da tausayawa, sannan ya buɗe baki ya soma magana a tsanake. Ma'aruf, ta kanka zan soma magana tunda kai ne gaba da Ummita. Wannan al'amari da ya faru ba wani sabon abu ba ne. Alhamdulillah da Allah ya sa zuciyarka bata kawo zargi a tsakaninka da matarka ba. Dan abin da ya faru da ita ya sha faruwa, sai dai idan bai faru a kanka ba ba za ka san da zamansa ba. Ya ja numfashi ya sauke yana duban su, sannan ya ci gaba da magana. Kwanta a can, ya bata umarni. Ta kwanta akan ƙaramin gadon marasa lafiya. Ya yi scanning sannan ya ce, wannan cikin na jikin matarka ina ganin tagwaye ne. Ɗaya ya fita ya bar ɗaya. Dama kuma babu yadda Allah baya al'amarinsa. Ikon Allah ya fi gaban komai. Allah ya inganta muku wannan. Ma'aruf ya soma miƙewa tsaye yana miƙar da Ummita. Mun gode ƙwarai doctor. Jikin Ummita babu ƙwari. Ta miƙe tana jin bugun zuciyarta da firgici. Tana jin tsoron su je gida ya birkice mata. Ina tabbatar wa kaina ko abin da Ummita za ta haifa ba nawa ba ne, zan amsa kuma da zuciya ɗaya, bare babu wani shakka ko zargi a cikin zuciyata akan cikin jikinta. Dan na san halin matata, ba za ta taɓa aikata wani abin asha ba. Ya zagayo da ita bayan kujerar da suka tashi, ya matso da ita gabansa ya ɗaura haɓarsa akan kafaɗarta. Suna fuskantar juna da Dr. Hussein. Ina da tabbas akan matata da kyawawan zato a kanta, domin tana cikin siffan matan da Allah ya ambata sunansu a cikin Alkur'ani mai girma. Wani sanyayyen ajiyar zuciya ta sauke tana haɗiye wani miyau da ya tsaya mata a maƙoshi. Juyawa ta gaba ɗaya ta shige jikinsa tana kukan farin ciki. Ma'aruf hannuwansa gaba ɗaya ya sa ya rungume ta a jikin shi. Shiru doctor yayi yana kallon su rungume da juna.
A hankali zuciyarta ke sake buɗewa da sake karɓarsa a matsayin wani jigo gare ta da rayuwarta gaba ɗaya. Wani irin son shi ne ke ɗawainiya da gangar jikinta sosai, ta narke a jikin shi tana fidda numfashi. Gaba ɗaya ta ruɗe, ba ta ganin komai sai shi da soyayyarsa da ke ɗawainiya da ita. Manna kanta a ƙirjinsa tana sauke numfashi. Zare ta yayi kaɗan a jikin shi, ya tallabo fuskarta ya tsura mata idanun shi yana kallon ƙwayar idanunta da hawayen da ke ci gaba da tsiyayewa daga cikin idanunta. Cike da matsanancin shauƙinta ya shiga girgiza mata kai yana matso fuskar shi ya soma lasar hawayenta da harshensa. Gaba ɗaya shi kanshi saboda ƙaunarta da ke fuskar shi.
ya manta da suke
Zai iya yin komai a kanta. Wasu sabbin hawayen farin ciki ne suka sake zubo mata. Jikinsa na kirma ya sake matso da fuskar shi dab da nata har suna iya jin hucin numfashin juna. Rukun zuciyoyinsu gungumo ta yi sosai. Please ƙauna, ki daina kukan nan haka. Ki tausaya min, ba zan iya jurar ganin hawayenki ba. Kin taka matsayin da zan iya miki komai domin ina son ki so mai tsanani, sannan na yarda da ke 100%. A halin yanzu ba ni da burin da ya wuce ganin bebinmu a duniya cikin ƙoshin lafiya. Wani irin bugawa zuciyarta yi da matsanancin ƙarfi saboda tuno yadda take rasa cikinta. Take jikinta ya ɗauki rawa, ina jin tsoron kan na sake rasa shi. Da sauri ya ɗaura ɗan yatsansa a kan lips ɗinta. Babu abin da zai samu wannan cikin. Da izinin Allah zan yi ƙoƙarin na ga na kare sa da dukkanin ƙarfina. Ni dai ki kwantar min da hankalinki yadda bebin mu zai fito cikin ƙoshin lafiya. Murmushin jin daɗi Dr. Hussein ya yi, tabbas waɗannan masoya sun burge shi matuƙa kuma sun shiga ransa, tsaftatacciyar soyayyarsu ta shiga ranshi sosai. Ta shige jikinsa tana shaƙar ƙamshin turarensa. Tsawon lokaci suka ɗauka suna rungume da juna. Ba su san sanda Dr. Hussein ya fita daga ofis ɗin ba. Sai waga suka yi ba su gan shi ba. Suka fito suna murmushi. Kai tsaye inda ya yi fakin ɗin motarsa suka nufa, ya buɗe mata gidan gaba. Ta shiga ta zauna idanunta na kallonsa. Ya rufe ya zagayo ya buɗe mazaunin direba ya shiga ya tada mota sai gida.
Falon ƙasa suka iske mama da Hajiya Umma. Suna ganin shigowarsu suka zube, suka zuba musu ido suna kallon su. Sannan ku da gida. Ma'aruf ya faɗa yana ƙoƙarin zaunar da Ummita akan kujera mai zaman mutum uku. Ya kwantar da ita. Sannan ku da zuwa, ya mai jikin? Mai likita ya ce yana damunta? Yana murna da farin ciki ya isa gaban mama, ya zube yana farin ciki ya ɗaga hannun mama sama. Ki yi wa Allah godiya mama na. Allah ya sake amsan roƙonmu, sai dai fatan Allah ya bar mana wannan bebin mu ga fitowarsa duniya lafiya. Kana nufin wani ciki ga Ummita? Mama da Hajiya Umma suka haɗa baki gurin faɗar haka. Ya gida musu kai cike da zumuɗi ya ce, wallahi. Ya mai da idanun shi ya zuba wa Ummita cike da ƙauna farin ciki. Farin ciki ya cika zuciyar Ummita ganin yadda Ma'aruf yake ta murna da rawar kai. Hajiya Umma ta mai da hankalinta gare sa ta galla masa harara. Ta miƙe don ta ga alamun idan ta ci gaba da zama rashin kunya zai yi a gabansu. Kafin ka ce mai ‘yan uwa sun cika ɗakin duk a dalilin taya juna murna. Washe gari da gudu Minat ta shigo tana ihu da murna. Ta runguma Ummita tana kisan ɗinta. Wannan ihun murnar da Minat ta yi ya gigita Hajiya Inna da ke bayi. Tana bayan gida. Ta soma ƙoƙarin miƙewa tana mita. Wannan wani irin masifa ne? Za a cika mutane gida da ihu? An mayar da gidan kamar gidan sinima? Tana gama miƙewa ta manta babu ƙafa. Take ƙafar ta ɗaya ta lanƙwashe sakamakon jijiyar bayan ƙafarta da ta riƙe. Sai duk kake ji a ƙasan tiles ta faɗi kan ɗaya ƙafarta. Take ta zube ƙasa warwas. Haɗe da kifawa tana kiran sunan Allah da sunan 'ya'yanta. Bayan kusan minti 30 tana kwance tana nishi ta kasa motsawa. Cikin haka Allah ya jeho anti. Shigowarta kenan har za ta fara shiga part ɗin mama ta fasa. Assalamu alaikum. Hajiya Inna ta sake kiran sunanta tana dudduba ɗakin. Tana mamakin inda take bayan ta san bata da lafiya. Sai can ta ji nishinta tana kiran sunanta da dashashshiyar muryarta. Da sauri ta ƙarasa ta buɗe ƙofar bayi. Subhanallahi ta faɗa jikinta na rawa ta ƙarasa shiga. Ta durƙusa a gabanta tana yi mata sannu, sannan ta taimaka mata ta fito da ita ta kwantar da ita akan gado. Garin yaya Hajiya Inna har ƙafarta ta soma kumburi. Waye baki ke kaɗai a bayi? Wallahi Saudat ce, wai ihu na ji ya cika gidan shine garin na fito na manta ba ni da ƙafa. Wannan sabon iftila'i ya saukar min. Ta yi maganar da ƙyar tana matso hawaye daga idanunta. Take tausayinta ya kama anti, ta ciro wayarta ta kira 'yan uwanta. Kafin ka ce mai ɓangaren ya cika maƙil da 'ya'ya da jikoki banda Ummita. Kowa sai sanni yake mata. Injiniya ya rufe Saudat da faɗa. Ka bar ta, na dai san da me ce ba za ta tafi ta bar ni ba. Cikin kwanakin ba ƙaramin tattali Ma'aruf ke wa Ummita ba. Bayan sati 2 babu abin da ke damun Ummita sai rashin ƙarfin jiki da kuma amai ke yawan yi, wanda likita ya ce sai cikin ya yi ƙwari za ta daina. Sannan ya kafa doka banda aikin wahala. Gaba ɗaya Ma'aruf ya tare a gindin Ummita don kusan rabin kayansa ya dawo da su gidan. Jifa-jifa yake zuwa gidansa. Kwance suke cikin bargo suna manne da juna. Ummita ta shige jikinsa sosai tana shafa ƙirjinsa. Ina son ka Mashu, ba na son abin da zai nisanta ni da kai. Idan ka rabu da ni mutuwa zan yi don ba zan iya jurar zama a duniya ba. Toshe mata baki yayi da nashi yana shafa dukiyar fulaninta. Sai da ya tsotsi bakinta son ran shi sannan ya zare ta yana tsura mata ido. Ni ma haka nake ji. Ki daina kawo zuciyarki za mu rabu da juna. Ba rabuwa ba ko nisa ba zan iya yi da ke ba. Muna tare muddin rai. Kallon shi take ba ta ko kifta ido yana sakar masa murmushi. Wani irin kisan ɗinta ya soma yi yana sake rungume ta a jikin shi. A hankali ta kai bakinta cikin kunnen shi. Bacci Mashub. Tun yanzu ta lumshe masa ido. Gaskiya ban yarda da wannan wayan ba. Ina buƙatar ganin bebi na ya fito da kuzari. Ya ƙara magana yana aika mata da zafafan wasanninsa masu rikitarwa. Kisan ɗin dukiyar fulaninta ya shiga yi take yanayinta ya sauya ta ji gaba ɗaya babu abin da take buƙata sai shi. Ya sake shiga duniya da su cikin duniyar ma'aurata. Awa ɗaya awa biyu yana kan abu ɗaya tun tana cijewa da dauriya har ta fashe masa da kuka. Ganin halin da take ciki yasa ya saurara mata ba dan ya gaji ba. Ɗaukar ta yayi ya shiga bayi da ita. Suka yi wankan tsarki tare ya sake ɗauko ta suka fito ya sanya mata kaya ya kwantar da ita yana masajin ɗin jikinta a hankali bacci ya ɗauke ta. Washe gari ta daɗe tana bacci kafin ta tashi mamakin ganin ta ita kaɗai ta yi. Bata san sanda Ma'aruf ya fice ba. Saukowa ta yi daga gadon ta nufi bayi. Ta watsa ruwa tana tsaka da shafa mai. Minal ta shigo. Bakinta ɗauke da sallama. Ledar hannunta ta kalla. ‘Yar uwa, me kika kawo min? Cikin dariya ta ce, kun ji ta kamar wani abin arziki take ci idan an kawo. Ummita ta kwashe da dariya. Ina kika baro min yaro na? Yana gurin mama a ɓangaren Hajiya Inna. Muka haɗu. ‘Yar uwa, wannan tsohuwar fa jiki yaƙi. Kin ga yadda kafafunta suka dawo? Har gani ba ta yi sosai, idanunta sun kumbura. Da ƙyar take gane mutane. Ni dai na ce hakki ne yake bin Hajiya Inna.
Ummita ta sauke ajiyar zuciya, ai duk wanda ya shuka irin abin da Hajiya Inna ba zai gushe ba tare da ya girbi abin da ya shuka ba. Gaskiya kullum ina mamaki yadda mama ta tsaya tsayin daka wurin kula da ita. Wallahi da ni ce ko kallon inda take ba zan yi ba. Wannan shine nawa tunanin, amma zuciyarmu ba ɗaya ba. Ita mama daban take. Kin san Allah tunda ta yi faɗuwar nan ko hanyar fat ɗinta ban bi ba. Bare mu haɗa ido har ne mata sannu. Wannan matar idan na tuna abin da ta yi min ina jin kamar na kashe ta. Dan dai kawai ba a rama sharri da sharri ne. Amma duk da haka mummunar addu'a zan ci gaba da yi mata har zuwa sanda za ta gangara lahira. Ranar da cikin Ummi ta cika wata 9 cif, ranar ta soma naƙuda. Tun tana ji ita kaɗai har ta faɗa wa Ma'aruf. Suka nufi asibiti, suna zuwa naƙuda ta kama ta zanga-zanga. Cikin ƙanƙanin lokaci ta haifi kyakkyawar bebinta mai kama da mahaifinta sak. Likitoci suka gyara ta suka canza mata ɗaki, idanunta almishe. Lokacin da suka sauka akan bebinta da ke kwance a gefenta tana tsotson hannu. Kafin ka ce mai asibiti ya cika maƙil da 'yan uwa da abokan arziki, murna gurin Ma'aruf kamar an haifa masa duniya. Tun da aka haihuwar yake makale da bebi da uwar bebin, abin nasu gwanin ban sha'awa. Ana gudanar da soyayyarsu. Ya dube ta ya ce, na yi miki wayo da yawa, bebin nan gaba ɗaya da ni take kama. Ya kwantar da bebi ya dawo gurinta ya ɗaura kanshi a kafaɗarta yana manna mata kiss. Ta ta kalle shi, ɗan firgice take kallon shi. Ta kawar da fuskarta, kar ka sake kissing ɗina, kar anti ta shigo ta ɗauka iya maka nike. Ba ma haka ba, doctor ya ce sai na yi wata 3 wani abu bai shiga tsakaninmu ba saboda mahaifata na saurin ɗaukar ciki. Ka matsa ko na maka ihu. Bismillah, Allah gwada magani, ni dai ka yi haƙuri ka koma can. Wayar hannunsa ce ta shiga ringin, Jafar ne, don haka ya ɗaga, ga nan zuwa. Ya kashe ya kalle ta yana jan yatsun hannunta. Ki shirya, nan da wani shekarar ma za ki sake wani haihuwa, sai kin dawo min da twins ɗina. Ta shagwaɓe masa fuska, ba dai wani shekarar ba. Ya fita yana mata dariya. Washe gari ɗakin ya ci ɗakin cike yake da ƴan uwa. Duk wanda ya ɗaga idanun shi akan bebi baya son ɗaukewa. Ta kalli Minal da anti ta yatsa na fuska. Bebin nan fa yunwa take ji. Ta yi magana kamar za ta yi kuka. Anti ta yi mata banza ta ci gaba da haɗa kayan da aka yi amfani da shi. Ganin haka ya sa Ummi ta kalli anti, ta kalli anti Aisha. Gaskiya bebi tana jin yunwa. To ki bata nono ta sha mana tunda kin san tana jin yunwa. Duk nan ƙoƙari muke maga ruwan nono ya zo. Kawai Ummi ta kama kuka, tun jiya bata ci komai ba sai ruwa. Haka Ma'aruf ya shigo da sallama, assalamu alaikum. Mai da idanunta ta yi kanshi, subhanallah ya furta yana ajiye kayan hannunsa. Ya ƙaraso inda take da sauri, me aka miki kike kuka haka? Yau baba, tunda ka shigo ka taimaka wa wannan sarkin shagwaba, ka janyo wa bebi bakin nono a samu ta sha, tun jiya bata ci komai ba. Anta Aisha na jin haka ta miƙe ta fita, Minal ma haka. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga fita daga ɗakin. Ya zauna kusa da Ummita yana shafa fuskarta, kamar ya anti, kamar yadda ka saba. Ta bashi amsa, ya ɗan zaro ido yana kallon Ummita yana girgiza mata kai. Me ya kake wani kallo na kamar yanzu zaka fara sha? Ta yi magana can ƙasan maƙoshi. Anti ta ɗauki bakin fida ta ƙaraso inda suke ta miƙa masa. Ungo, sa a bakin nonon ki bata nono mu gani. Take ta amsa ta kamar yadda ta ce. Ya ɗan zungure ta, kin ruɗe akan bebi, wasa wasa ma mantawa zaki da ni akan bebin nan. Ya magana murmushi na bayyana akan fuskarsa. Anti ta fita daga ɗakin tana kiransa. Ya miƙe ya fita ya same ta, idan fa ruwan nono bai zo ba dole zaka zuƙo a samu kan ya fito. Tana gama faɗar haka ta wuce ta bar shi. Ya koma ɗaki, yana shiga ya ga Ummita ta yi kicin kicin da fuska tana kallon bakin nonon da kan fida, har lokacin ruwa ya ƙi zuwa. Ya zauna kusa da ita bai ce komai ba, ya kai hannunsa ya cire kan fidan ya ɗaura bakinsa, cikin saƙon 2 sai ga bakin nono ya fito. Ta dai ji zafi sosai, ta shiga bawa bebi nono, yana zaune yana kallon ta. Ta kalle shi, ya yi mata kyau sosai cikin shiga ƙananan kaya. Washe gari aka sallame su daga asibiti. Bayan sun dawo gida, Muhammad Sa'id ya kawo matarsa ta yi mata barka. Ranar suna bebi ta ci sunan Maryam, sunan mama. Ummita ta ji daɗi sosai da yarinyarta ta ci sunan mahaifiyarta. Take suka gaɗa mata Khairat. An yi taron suna lafiya, kowa ya ci ya ƙoshi. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Yarinyarta ta yi wayo sosai. Wata 4 ta soma rarrafe. Nan take Ma'aruf ya ce, da alamun mama na fa tana son ƙani ko ƙanwa ko ma ƙanne. Ummita ta harare sa, kar yi wa yarinya sha. Tun kafin ta ƙarasa ya rufe mata baki da nashi. A lokacin Minal ta sake samun wani ciki. Bayan wata 7 rayuwa ta yi wa Suhaima zafi, babu isasshen lafiya, ga mahaifiyarsu ita ma an sake yanke gwiwar kafarta. Duk abin da ta mallaka sai da ta siyar, hatta kayan ɗakinta.
Alhaji Umar kuwa duk inda ya san zai nemi Hajiya Rahama ya yi, daga ƙarshe Suhaima ta faɗa masa gaskiya. Ai kuwa tun daga ranar bai sake zuwa ba. Ya ɗauko matarsa daga Ifo ya dawo da ita gidansa, cikin 'ya'yansa suka ci gaba da rayuwa. Wata rana Suhaima ta shirya ta zo gidan neman sa. Na idanunta suka gane mata Fatima da ritsitsin ciki. Babban ɗan Hajiya Rahama Bilal ta tambaya, wace ce wannan? Ya ce matar abban mu ce. Ta yi wata irin mutuwar tsaye, kana hauka ne? Ka fara shaye-shaye ne? Yaushe ya yi aure? Lafiya ta lau, matarsa ce wallahi. Ni ba ma wannan ne damuwata ba. Ya za a yi mamin mu ta dawo? Me yasa mami ta biye wa son zuciya? Me ta nema ta rasa ta zaɓi wannan rayuwar? Ya ƙarasa maganar yana kuka. Yayin da Suhaima ta dinga zage-zage tana cikin yin, Alhaji Umar ya fito ya ba da umarnin a fitar da ita daga gidan, sannan kar a sake barin ta shigo gidan. Da kuka ta bar unguwar tun daga GRA har Markas ta zo da kafa. A jigace ta shigo gidan. Rashin abinci ya sa Suhaima ta mokaɗe ta rame, idan ba ka mata kyakkyawan sani ba, ba za ka gane ta ba. Cikin haka sai ga banki ta zo, wai mahaifinsu ya ci bashin miliyan 20. Ta yi kuka ta yi hauka, amma hakan ta haƙura tun daga shaida. Haka tana ji tana gani ta sai da gidan. 200,000 suka hau kai suka miƙa mata. Ta kama ɗaki a ƙasan gwagulori. Sauran canjin suke cin abinci kafin wani lokaci kuɗin ya ƙare. Ta nemo wa mahaifiyarta sanda, ta ja ta suka nufi Osho da bara. Ko sun je ba wani abin arziki suke samowa ba saboda warin da kafar ke yi. Duk inda suka yi korarsa ake, wasu su ba su, wasu kuma su hana su. Kairas na shekara 1 Minal ta haihu, ta ƙara wayo tana yawon ta ko'ina ga surutu sai ka ce Minal. Bayan wata 9 Umita ta haifo ɗanta namiji, shi ma kyakkyawa. Ranar suna ya ci sunan Shu'aib bisa umarnin Abba, don shi Ma'aruf sunan Abba ya so sakawa. Zaman lafiya da kwanciyar hankali ne ke wanzuwa a tsakanin Ma'aruf da Ummita. Kwance suke cikin bargo maƙale da juna kamar za su yi wa juna numfashi. Ya gyara sumar gashin da ke son rufe mata ido. Muryarsa a sanye ya kai bakinsa kunnenta. Ƙauna ko ya labarin ciwon zuciya ne? Da alamun soyayyar Ma'aruf ce ta haddasa ta ko? Ta yi murmushi tana cusa fuskarta a ƙirjinsa. Tun da na mallaki Mahshub matsayin miji na nema na rasa. Ya yi min maganin ciwon zuciya. Suka sake makalewa juna suna kallon ƙwayar idanun. Allah sarki Raihan ɗina. Allah ya ji kansa, amin. Ki yi ƙoƙari ki kawo Raihan. Wallahi ko yanzu a shirye nake, muddin sunansa zaka sa. Hajiya Innafa ta buɗe baki za ta yi magana, ya haɗa bakinsu guri ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya sa mu yi amfani da darasin da ke ciki. Alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Wannan Ce Ƙaddararmu.